Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka shine da Kwankwasiya Reporters take gabatarwa, wanda ni Umar El Daneji yake jagorantar shirin. Shirin Gyara Kayanka shine da yake tsokaci kan halaye kyawawa da ɗabi'u na Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam. A cikin shirin namu na yau za mu yi duba game da zamantakewar aure da kuma adalci tsakanin ma'aurata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan wa khairukum khairukum li nisa'ihi. Mafi cikar mumini imani, mafi kyawun ahsanuhum khuluqan, mafi kyawun su ɗabi'a, wa khairukum khairukum li nisa'ihi. Zaɓaɓɓen cikinku shine zaɓaɓɓen ku ga matansa. A ruwaya ta Ahmadu, wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ikum. Zaɓaɓɓun cikinku su ne zaɓaɓɓun ku ga matansu. An karɓo hadisi daga uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi mihnati ahli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin ɗawainiyar gidansa. Manzon Allah sallama yana ɗawainiyar gidansa, yana kuma taya matansa ɗawainiyar da harkokin gida. Ba laifi ba ne miji ya zama shi yake ɗaukar ɗawainiyar gidansa ta hanyar ba kuma iya wai cefane da wannan ba, hatta ya ɗauki matarsa ya kai ta makaranta ko za ta je unguwa dai ya ɗauki 'ya'yansa ya kai su makaranta. Wannan ɗawainiyar gida ne kuma da yana da kyau kuma miji ya zama shi ke da wannan ɗawainiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin Ibn Abbas, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne. Ar-rajulu ra'in ala ahlihi. Mai gida abin tambaya ne game da iyalansa. Allah zai tambaye shi game da kiwon iyalansa da ya bashi. Wa huwa mas'ulun, shi abin tambaya ne. Almar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha. Mace ma mai kiwo ce a gidan mijinta. Wa hiya mas'ulatun, ita ma Allah zai tambaye ta game da wannan kiwon da Allah ya bata. Wal abdu ra'in fi mali ala mali sayyidi wa huwa mas'ulun. Bawa abin mai kiwo ne a dukiyar mai gidansa, kuma shi ma abin tambaya ne game da kiwon da Allah ya bashi. Ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da Allah ya baku. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Don haka ya zama wajibi ga mai gida ya ilmantar da matarsa, ya faɗakar da ita, kuma ya tseratar da ita da duk abin da zai janyo ga afkawa wutar jahannama. Ya ilmantar da 'ya'yansa, ya ba su tarbiyya ta gari domin me ya tsare su daga faɗawa wutar jahannama. Manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallama a hadisin da uwar mu'mini Nana Aisha ta fita, Allah ya ƙara mata yadda, wanda Bukhari, Muslim, Nisa'i, Bukhari, Muslim, Abi Dauda, Musnad Ahmad duk sun fitar da hadisin. Nana Aisha take cewa kana Rasulullahi la yufaddilu ba'duna ala ba'din fi muhsi indana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya fifita shashi mu ga shashi fi muhsi indana, a zamansa a wajenmu. Wa kana qalla yawmin illa wa yadufu alaina jami'an fa yadnu min kulli imra'atin min ghairi masisin. Ya kasance jefi jefi a yini yana shiga ɗakin kowa da kowace mace daga cikinmu. Fa yadnu min kulli imra'a, ya kusanci kowace mace min duni masisin, ba tare da shafa ba. Wannan yana adalci tsakanin iyalai. Yana da ya wajaba miji ya zama mai adalci tsakanin iyalansa, kar ya fifita shashi kan shashi, ya zama yana adalci tsakaninsa, yana daidaita su. Hatta ya buluga ila allati wa yawmaha fa yabitu inda. Annabi yana kewaya mu, ya shiga ɗakin nan ya fito ya shiga wannan, kowace yana ɗan ɗebe mata kewa har sai ya je wacce ɗakin ta ne kwananta ne, fa yabitu inda, ya kwana a wajenta. In ji uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda. Har yau dai in ji uwar mumini, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa hadisin da Nisa ya fitar shine 2134, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu fa ya'dilu wa yaqulu alama haza qasami fi ma amliku fala talumni fi ma la amliku, ko fala talumni fi ma tamliku wala amliku. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. In an ce adalci, ba ana nufin fifita soyayya ba, amma ya zama dai ka adalci tsakanin matanka. Babu yadda za a yi dama a ce son so ya zama daidai a zuciya, amma ya zama wajibi ga mai gida ya adalci tsakanin matansa, kai ya fifita ɗaya kan ɗaya. Annabi ya kasance ya kasimu, yana rabon kwana a gidansa, fa ya adilu, kuma yana adalci a gidansa. Wa ya ƙulu, yana cewa alama haza ƙasami, Allah wannan shine rabo na, fi ma amliku, cikin abin da na mallaka, fala ta lumni, kaka ga laifi na, fi ma tamliku, cikin abin da kai ka mallaka, wala amliku, ni ban mallaka ba. Yani kalbi yana nufin zuciya. Hadisi ya zo daga Abu Hurairah Dausi, Allah ya kara masa yadda, shine a Nisa'i 3942. Sayyidina Abu Hurairah yake cewa man kana lahu ra'atani, wanda duk yake da mata biyu, yamilu li ihdahuma ala al-ukhra, ya karkata ga ɗaya ya bar ɗaya, ja'a yawmal qiyamati wa shuqqu ihda ahadu shaqqayhi ma'il, zai zo ranar lahira ahadu shaqqayhi ma'ilun, ɗayan ɓarin jikinsa ma'ilun a shanye. Wannan hadisi ya inganta. Wannan yana nuna kuma tsoratarwa ga rashin adalci tsakanin iyalai. Har yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma akramun nisa'a illa karimun wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mai girmama mata sai illa karimun, sai mutum mai karamci. Wa ma ahanahunna, ba mai tozarta su ya wulaƙanta su ya danna haƙƙinsu, illa la'imun, sai tsinanne. Allah ka tsare mu. Allah kuma ka bawa maza ikon adalci tsakanin matansu. Da wannan ne ni Umar El Daneji nake cewa da masu sauraro wassalam. Za ku iya turo mana da sakonnin tambayoyin ku ta kan shafukanmu na sadarwa kamar irin su Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Telegram da dai sauransu.